I am totally loyal and committed to Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ni ina gaya maka, yanzu zaman da nake yanzu, sai na shekara 14 ban aikin komai, sai ɗan consultancy ya samu nan ayi, kai ka sani ai, dan da ku ake yin da abubuwan suka zo. Na yanzu wannan mutum ya bani muƙamin minista, babban mukami a ƙasar nan. Amma duk wanda zai, ko ɗana ciki na zai zo gabana ya zagi Tinubu, ni da shi mun rauga biyu.
Domin sanin halin da duniya take ciki, ku kasance da Beat Hausa. Beat Hausa, haɗa kan al'umma.
Kowaye a nan ƙasai aka ce kai ne minista na kaza, ko da na kwasa kashi ne, to sai ka ji daɗi, sai ka ga cewa an recognizing ɗinka, ka ga cewa an gane cewa kana iya wani abu, yasa aka neme ka aka sa kai wannan abu. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na abun ya so samun zuciya sosai, kuma na gode ma shugaban ƙasa da ya bani wannan dama. Wannan dama da shugaban ƙasa ya bani, dama ce mai gwaɓi, wadda in Allah ya so ya yarda ba zan ba shi kunya ba, ba zan ba mutanen Najeriya kunya ba, especially mutanen jihar Katsina waɗanda suka yarda da cewa ina iya yi. In Allah ya so ya yarda ba zan ba su kunya ba. Amma a nan ina so in ƙarin bayani. Watan kamin in zama minista, kamin a bani minista, wani lokaci can baya, kamin a bani minista kamar wata 1, wata 2, ko in ce wata 3 ma, har ya maka wata 5, an ta faɗi a Katsina cewa an bani muƙami, an bani muƙami, an bani muƙami. Mutane da yawa sun kira wani sun ce ai ga muƙami ne ya taho. In fact, wasu ma malamai irin masu dabara, masu ci da addini dabara, da yawa sun kira sun ce mani, to kai sadaka lokaci kaza ko kashi kaza, ga muƙami nan ya taho irin wannan. So tun kafin duk su gaya min wannan, na san mutane da yawa wanda suka ce sun ji cewa an bani muƙami a gwamnatin tarayya. In fact, har akwai waɗanda suka gaya min an baka muƙami kaza, an bani muƙami kaza a gwamnatin tarayya. Kwata totally daban. So amma duk bai bani abin gamnan, bai ɗauke ni ya ɗaɗa da ƙasa ba, because kullum ina gidana, ina tashi, ina tafiya, duk abin da nake yi ina ƙoƙarin in iyakayi na da sauransu. Saboda ni na san a rayuwar duniya abin da ke naka sai ya zama naka. Ko kana zamne baka komai ba sai ya zo gare ka, to balle kana neman shi. Muna neman shi ta addu'a, muna neman shi ta hidimomin da muke yi na al'umma, kowa ya sani da sauran irin wannan. Akwai wani abokina wanda sai da muka kusan faɗa da shi duk kamin in samu muƙami. Amma bari in faɗi wata magana nan wurin. Sai da aka mai interview sau uku kamin in zama wannan muƙamin, kuma shugaban ƙasa ke man directly yake man interview, ya ga shin ina iya aikin da yake so in yi. Sai da aka yi masa uku. Kuma ba ni kaɗai ba ne ga wanda ji, amma sauran ba san lokacin da aka je aka yi masa nasu ba, saboda ba jera ma aka yi ba, aka ce ku zo a yi muku interview. Ni an kira ni, an duba CV ɗina, an yi kaza, an yi kaza, an man tambayoyi na shugaban ƙasa, na ba da ansa. Bayan na tashi fitowa, na fito, bayan 'yan kwanaki ko kuma in ce watanni, aka sake kira na. Amma wannan zuwa na biyu ba ga shugaban ƙasa ba, na ga dai wasu manyan muƙarraban gwamnati aka sake man tambaya. To a lokacin ne ɗaya daga cikin ma'aikatan wurin wanda ke shi ma babban mutum ne, sai ce ma ai tun da kaga an sake kirawo ka na biyu, to kai ne, saboda sauran mutum biyun shi dai bai tunanin, bai san lokacin da aka sake kira su ba. So wannan shi ya nuna cewar da wannan. To lokacin da ake ta wannan abun, saboda mutane ɗauka suke yi kawai ai kawai abu ya tau gagab, gashi nan an yi abu. Of course gagab ne, akwai wanda suka yi promoting ɗina, Ƙwarai da gaske. Sun yi promoting ɗina gaban shugaban ƙasa, sun nuna ma shugaban ƙasa cewa in dai a jihar Katsina ne kake son a yi maka wani abu wanda za a yi aiki sosai, to ga su. Babba daga cikin promoters ɗina ɗan jihar Katsina shine Ibrahim Masari. Ibrahim Kabir Masari. So shi wannan abokin, in dawo kan maganar shi. Shi wannan abokin nawa, muna tafiya cikin mota wani lokaci da yamma, kawai sai mu fita haka mu ta yawo da mota, kila in an gaji zama gida. Kawai sai ya zo sai yana ba daga ni sai shi. Kawai sai ya ɗauko yana cewa malam wane, ai ba sunan malamin, ya ce ga nan za a baka aiki, amma wane, ya faɗi sunan wani, ya je ya hana a baka aiki. Na kwaɓe shi nan take. Abin da sai na kwaɓe shi, saboda shi wanda yake cewa ya hana a bani aikin, har da shi aka interview, aka yi mu interview. So kaga shi ma nema yake, ni ma nema nake. Kuma ni a lokacin da ya magana an maida ni na koma na biyu, kuma har wani babban mutum ya ce tun da kaga an ƙara kiranka, to ba shakka kai ne, saboda shi dai a iya sanin shi wa'ancan sauran guda biyu ba a kira su ba. Amma ga ɗaya nan ana ɗauka alhakin shi, in ji abokina yana cewa wani malami ya ce mai wai wannan ɗayan shi ke nema, shi ke hana wani aiki a federal government. So what I'm trying to say here, abin da ke ƙwarance nan wurin, yadda mutane ke ɗauka abin kawai ai kawai abin ganin, sai da na yi bayan na interview na, sai da aka yi wata 4 ko wata 5. In fa har na hito na fara takara ta sanata, har na fara takara, har na sai duk abubuwan da zan yi takara na, har na fara zagaye, mutane za su iya tuna wannan. Sai kawai wallahi ina na je da local government guda uku a ranar da yake da safe na hita wajen ƙarfe 8 zagaye abin ganin, na dawo na gaji, sai na shiga wani, na ce ban ma kwanta a gidana saboda kada a hana na bacci. Sai na tafi wata hotel na kwanta ina bacci. Kawai sai na ji wayata wadda special number ce, ba kowa ya san number ba, tana ta bugawa saboda ita ban kashe ta. Sai tashi ina ɗauka haka waye, sai na ga wani abokina ne yana ba, sai ƙanƙama mun zagi, "Tashi kunna NTA, tashi kunna NTA." Ne ce ne ɗauka ma wannan ya mutu wallahi, because ina bacci. Na ce, "Waye rasu? Menene ya faru? An bani sunan ka minista." That is how I know. Ina bacci abokina tare ne ce mun gaci an bada. To ba dole in tashi daga baccin ba in kama hito. So wannan kenan, Malam Ibrahim. Dole ka ji daɗi. Ko me aka ce ga ka an zaɓe ka cikin wasu, balle ma a ce sai da aka jarraba ku, aka kwatanta ku, sannan aka gane kamar kai abin da za ka yi ya fi abin da sauran za su yi, sannan aka baka wannan damai. Shi yasa cikin hukuncin Allah za mu yi ta faɗi mutane, in Allah ya so ya yarda, wallahi ba za mu ba mutane kunya ba. Za mu iya ka abin da muke iya mu kawo ci gaba a wannan masana'antar. Kuma mun riga mun fara cikin hukuncin Allah. Wato kamar kowace ma'aikata ce, kuma shi kanshi aikin kamar kowane aiki ne. Ni ban ɗauke shi bambanci da aikin da ne na koyarwa a Bayero University Kano ba. Ban ɗauke shi bambanci da aikin da ne na injiniyan haɗa motoci a Score Industries ba. Ban ɗauke shi bambanci da aikin da ne na mai sai da motoci na ƙawa BMW a Range Rover wanda na yi aiki a Coscharis ba. Ban ɗauke shi wani bambanci consultancy work ɗin da na yi a PTF ba. Ban ɗauke shi wani bambanci aikin da na yi director of research a Government House na Katsina ba. Ban ɗauke shi da wani bambanci na director SEFA da na yi na jihar Katsina. Ban ɗauke shi na bambanci duk aikin da na yi na kwamishina na yi sau biyu, na kuma yi PTDF, duka responsibility ne. In aka baka responsibility, abu biyu ne ke gabanka ko abu uku. Dole za ka zama responsible to wanda ya baka wannan aikin. Shi kai ƙoƙari ka satisfy ɗin shi. Be loyal to wanda ya baka wannan aikin. That's why I am totally loyal and committed to Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ni ina gaya maka yanzu zaman da nake yanzu, sai na shekara 14 ban aikin komai, Sai ɗan consultancy ya samu nan ayi, kai ka sani ai, dan da ku ake yin duk abubuwan suka zo. A samu a yi nan wurin, kila a shekara 2, shekara 3 ba a ƙara samun wani abu ba, wanda aka ɗan samu su cinye su ƙare, a sassai da abubuwa, a ci gaba da rayuwar, ana yi, ana yi, ana yi, duk ana ta rayuwa da sauransu. Gobe a samu, gobe a rasa. Har janaratoci na sassai da wanda nake da su, dan kawai mutane su ganka da kana kwalle kana hitowa, ana ganin ka babban mutum da sauransu, amma ba san abin da ke ciki ba. Cikin shekara 15 da suka wuce, na yanzu wannan mutum ya bani mukamin minista, babban mukami a ƙasar nan. So ni ina tabbatar maka, ba da uwa ba da uba a rayuwar duniya, amma duk wanda zai ko ɗana ciki na zai zo gabana ya zagi Tinubu, ni da shi mun rauga ne.
Domin sanin halin da duniya take ciki, ku kasance da Beat Hausa. Beat Hausa, haɗa kan al'umma.